Shi celebrity ka na arewa mayunwaci ne, maroki ne. Duk celebrity da yake arewa kaf, ban cire kowa ba. So wani abin da ba ku gane ba shine mafi yawancin mutanen manan su dinga complain cewa wai ma yan duk wani wanda yake dan fim ne ko mawaki a arewacin Najeriya, bacin ni Soja Boy dalilin baba, bacin ni Usman Soja Boy dalilin baba, ban cire maka ba, da mai fim da mai waka, duk wanda yake arewacin Najeriya maroki ne. Sannan roƙon nan da yake yi bayan shi a gurin kowa sai gurin 'yan siyasa nan da idan an kashe ba za su iya cewa komai ba. Su kuma 'yan siyasan sun riga sun san cewa maroki ne, ba sa following nashi, ba sa ganin abin da yake posting. Waɗanda suke following su waɗannan shugabannin, waɗanda suke following, za ga suna following din irin su Davido, irin su Wizkid, irin su Burna Boy, irin su Regina Daniel. Su 'yan siyasan ku suke following, ba sa following waɗannan mawaƙan naku. Da kuɗin mawaƙan da kuɗin da kuke da ake kashe muku 'yan uwa, ake kashe mu gabaki ɗaya, da su waɗannan mawaƙan, duka matsayin ku ɗaya a gurin wanda yake mulki. Ba abin da yake yi wanda yake fita wani guri inda wani zai ji har ya magana, wanda wani zai iya wa shugabannin ku magana, babu. Shi yasa tun farko nake ta wannan campaign din cewa ku yi abin da duniya za ta kalla. In ne magana sai ku ci haramun ne, to ai dama komai haramun ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Soja Boy as usual. Da farko ina son in ce barkamu da wuni, ya azumi, ya ibada, da fatan ibadan mu Allah na karɓa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da farko ina son in mika ta'aziyya ta a gurin bayan Allah waɗanda suka yi asarar rayuka na 'yan uwansu, na attack ne a masallaci, a kidnapping ne. Akwai wani bawan Allah wanda corper ne, na ga an sace shi ana dukan shi. Muna roƙo Ubangiji Allah ya sa a sake shi. Su kansu da suke wannan ta'addancin, duk wanda yake behind abin, Ubangiji Allah ya tarwatsar da shi. Sannan kuma su masu ganewa ne su daina, Allah ya sa su daina. Idan kuma ba masu ganewa ba ne, Allah ya kawo ranar da komai zai zo ƙarshe. Magana ta Allah, ba zan wani emphasizing sosai akan terrorists masu kisa ba ko kuma masu ɗauki mutane. Zan yi emphasizing akan leaders. Wato na kasa gane ina za mu sa kanmu, kuma na kasa fahimtar wanne abu ne ke faruwa a cikin kwakwalwar waɗanda suke mulkinmu. Wala Allah mutane ne su, ko kuma a'a wasu dujjal ne suka sa fiskan mutane, ko kuma a'a idan sun ci zaɓen aka yi cloning nasu ne su dawo ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da jin kai, sannan ba su damu da abin da ke faruwa ba. Na kasa in fahimta. Saboda abin da sani wannan maganin shine, mu dai wannan ƙasan ƙasa ce wacce take Allah ya sa muna da a leadership, kuma leadership ɗin ya fara tun daga cikin unguwa. Akwai hakimi ko dagaci ko mai unguwa, zuwa councilor, zuwa chairman, zuwa state house members, zuwa kwamishinoni waɗanda an yi appointing nasu ne. Akwai governor, akwai National Assembly House Representative, National Assembly senators, we have governors, we have president. But ban san me ke faruwa ba da duk wannan division of leadership da muke da shi saboda ya yi easy din mulki da control na jama'a, amma still ana kashe mu kuma ba abin da ke faruwa. Idan aka ci gaba da kashe mu ɗin, idan dukan muka mutuwa za ku mulka? Abin tambaya kenan, idan duka muka zo muka mutuwa za ku mulka? Na farko. Na biyu, abin da na kasa in fahimta shine, ni na zaɓe ka a matsayinka na shugaba, ka je inda ya kamata ka kare mun lafiya ta, dukiya ta, mutunci na, ka kuma karɓo mun abin da yake haƙƙina ne daga gwamnati don ka zo ka mun implementing ɗin shi a nan rayuwata ta inganta. Kai da kake da power, kai da kake hukuma, an yi kisa, ni na yi Allah wadda, ni daban da power kuma ni ba hukuma ba. Kai da kake hukuma, kai da kake leader, an yi kisa, kai ma ka fito ka ce a ka yi Allah wadda da abin da ya faru. Are you alright? Ya za a yi ni daban da iko, ban da mulki, in yi Allah wadda, kai kai Allah wadda? Na tura ka ji nan can idan kai mana Allah wadai idan abu ya faru? Mun tura ku ne saboda tun farko kada ka bari abin ya faru. Idan kuma due to the one reason or the other abin ya riga barna ta barke, ya riga ya faru, so mun tura ku ne don ku yi mana maganin waɗannan matsalolin. Na kasa me ke faru, na kasa in fahimci me ke faruwa ne. Mutanen nan da gaske su ne muka zaɓa suke gurin, ko kuma an yi cloning nasu ne, wasu aliens ne suka sa fiskan mutane, ko kuma wasu dodanni ne suka sa fiskan mutanen da muka saba gani? Saboda ban fahimci a za a yi ba a ce ka fito daga cikin mu ka je can mun tura ka.
Dan ka representing namu, dan ka wakilce mu, amma kuma an zo ana mana barna. Wani lokaci ma ko magana ba a yi, ko magana ba a yi. Mu ne za mu ta ihu, su ko magana ba sa yi. Wani ma ranar da aka yi muku kisan, wani ranar zai hau jirgi ya tafi wata ƙasa gurin hutu, ya tafi hutu da dukiyar ka fa, da dukiyata, da dukiyan kai. Haka ana kashe mana yan uwa, shi kuma yana hawan jirgi ya tafi gurin hutu. Me ke faruwa ne? In an tashi sai ku ce kuna iyakacin ƙoƙarin ku. To ƙoƙarin naku bai isa ba, ku aji. Ƙoƙarin naku bai kai ba, ku aji. Wallahi akwai yara matasa waɗanda idan suna kan mulkin nan yanda kuke kan mulkin nan, wallahi barkan nan ba za ta faru ba, wallahi ba za ta faru ba. Ban san. Sannan sau tari mutanen namu su ma kan mu ma kan mutanen namu muna da matsala. Wai ana mana kisa, sai ku zo ku dinga samun wasu celebrity namu na arewa kuna cewa su yi magana. An gaya maka sun fika baki ne? Celebrity arewa da kai da ake kashewa da shi din da kake cewa yi magana, dukan kuɗi ne. In kai magana, kai kace yi magana, zai ji ka. Shi ma in ya posting, kai zaka gani. Su wa'ancan din ba za su gani ba, saboda ba sa ma bibiyan shi, ba bibiyan shi suke ba, za su san me yake faɗa. Shi celebrity ka na arewa mayunwaci ne, maroki ne. Duk celebrity da yake arewa kaf, ban cire kowa ba. So wani abin da ba ku gane ba shine mafi yawancin mutanen manan sa su dinga complain cewa wai ma yan duk wani wanda yake dan fim ne ko mawaki a arewacin Najeriya, bacin ni Soja Boy dalilin baba, bacin ni Usman Soja Boy dalilin baba, ban cire maka ba, da mai fim da mai waƙa, duk wanda yake arewacin Najeriya maroki ne. Sannan roƙon nan da yake yi bayan shi a gurin kowa sai gurin 'yan siyasan nan da idan an kashe ba za su iya cewa komai ba. Su kuma 'yan siyasan sun riga sun san cewa maroki ne, ba sa following nashi, ba sa ganin abin da yake posting. Waɗanda suke following su waɗannan shugabannin, waɗanda suke following, za ga suna following din irin su Davido, irin su Wizkid, irin su Burna Boy, irin su Regina Daniel. Su 'yan siyasan ku suke following, ba sa following waɗannan mawaƙan naku. Da kuɗin mawaƙan da kuɗin da kuke da ake kashe muku 'yan uwa, ake kashe mu gabaki ɗaya, da su waɗannan mawaƙan, duka matsayin ku ɗaya a gurin wanda yake mulki. Ba abin da yake yi wanda yake fita wani guri inda wani zai ji har ya magana, wanda wani zai iya wa shugabannin ku magana, babu. Shi yasa tun farko nake ta wannan campaign din cewa ku yi abin da duniya za ta kalla. In ne magana sai ku ce haramun ne. To ai dama komai haramun ne. Fim da waƙa haramun ne, baka isa ka halartar da shi ba. So idan za ka yi shi, ka yi shi da zai amfane ka. Ka je ka duba ka gani, duk post na sai ka samu bature, dan America, dan Ingila, dan ina. Ba ina bragging bane, ina gaya maka ne ta ya aka ni samu wannan daman, saboda na yi show din 90 Day Fiancé. Shi kuma show din 90 Day Fiancé na yi shekara kusan 6 ina yi, tun 2019 nake har yau 2026 ina yi. Kuma show ne wanda yake na America ne, na duniya ne. Kamar wanda ma ne last, ni kaɗai ne nake representing Africa kaf, Africa, both East Africa, South Africa, North Africa, everywhere, ni kaɗai ne. Shi kuma wannan show ɗin over 1.3 billion people suke kallon shi yanzu. Ta ya kuma za ka yi wannan abun? Za ka yi abun da duniya ta ɗauke shi normal ne. Sai ka yi kiss a fim, sai ka riƙe mace a waƙa. Idan wiwi suka saba ganin mawaƙa na riƙe, sai ka riƙe wiwi koda ba za ka sha ba. Idan giya suka saba gani, sai ka riƙe giyan koda ba za ka sha ban ce ka sha ba. Friction ne na entertainment, entertainment ɗin kuma wanda duniya za ta kalla. Duniyan kuma ita take mulki, mulkin da kuma take shi zai iya sa ta shugabannin magana su ji. Shi yasa kuke ganin yan kudu mawaka ne, yan fim ne, yan arewa yan shiririta ne, maroƙa ne. Duk wani wanda yake harka, ban cire maka ko mutum ɗaya ba, bacin Lilin Baba da ni kaina, bacin Lilin Baba da Usman Umar Soja Boy, babu wani wanda yake harkar waƙa da fim a arewacin Najeriya wanda ba maroƙi bane. Maroƙa ne. Shi kuma maroƙi a duk gurin da duk wanda aka ce wannan maroƙi ne, kuma yana roƙo ne a gurin wani, wanda yake roƙo din a gurin shi baya ɗaukan shi da mutunci saboda maroƙi ne. So ku mutanen gari da in ai magana kuke cewa wane ya fito yi magana, magana shi bata da amfani, kila ma taka tafi amfani. Magana shi bata da amfani, kai ne yake cike ma ido saboda me? Yana dan entertainment naka in one way or the other. Kai din ma maybe mutum nawa ne zaka gani kai kana matsayin dan kallo, wata rana ka zo ka taso kana kallo tun kana yaro, kana kallo har ka zo ka zamo kana sayar da waya, ko kuma kana sayar da yan kunnu, ko kana harkan gidaje, ko kana harkan filaye. Ka dawo dan fim ɗin nan da kake kallo yake burge ka, ila ma ka zaka dinga taimaka mai da 100,000 ko 150,000. Shiriri ta ce, daga shiriri ta sai roƙo. Mu biyun nan kawai daga ni sai Lilin Baba, mu kaɗai ne ba mu. Duk wani wanda yake waƙa da fim a arewacin Najeriya maroƙi ne. So maroƙi kuma a gurin 'yan siyasan da suke mulkin ku.
Su kuma 'yan siyasan da suke mulkin ku suna kallon wannan maroƙin a matsayin baya da muhimmanci. To kila ma kai ka fi shi muhimmanci, saboda yanzu kai din da kake cewa wani ya ƙi yin posting, wani ya ƙi yin magana, in ka tashi ka je gurin chairman ko ka je gurin wani house member, kila ma zai iya sauraron ka. Amma ya ce ga wani dan fim ya zo neman shi, baya bari ya gan shi saboda ya san ya zo roƙo ne. So ku cire wannan akan ku, ku fara tashi kuna samun shugabanninku, kuna musu magana, ku tattaru ku je gurin mai anguwa, ga abin da ya faru, muna son ka kai wannan maganan gurin sarki ko gurin gwamna ko gurin waye. In ba zai iya ba, ku ɗunguma ku taso ku yi zanga-zanga ta zama lafiya, ba tare da kun sari kowa ba, ba tare da kun ɗaki kowa ba, tare da kun zagi kowa ba, ba tare da kun ma ɗauki makami ba. Ku taso ku yi zanga-zanga ta zaman limana, ku bi akan street, duniya ta gani ga abin da ke faruwa da ku. Amma da yi magana sai ku ce wani ɗan fim muku magana ko wani mawaƙi muku magana a arewa. Wani ɗan fim ne? In baka sani baka sani, duk wani ɗan siyasan da yake Najeriya ya fi ganin Sharfuddin ko ɗan Bello ko me sunan wannan gayan ɗan Jos J Town, sun fi ganin waɗannan mutanen uku da kima da mutunci a gurin duk wani mai fim da waƙa a arewacin Najeriya, except Rarara. Maybe Rarara shi ina cewa 'yan siyasa suna ɗan ganin shi da mutunci, amma ina mai tabbatar maka Sharfuddin ya fi duk wani mai waƙa da fim a arewacin Najeriya kima da mutunci a gurin 'yan siyasa. Da wannan Aminu Warkal ɗin, Aminu Warkal, waɗannan mutane sun fi. So kamar yadda nake faɗa, irin su Aminu Warkal da sauransu, su Sharfuddin, su Dan Bello, wallahi tallahi sun fi kima akan duk wani ɗan fim ko mawaki da yake arewacin Najeriya, except Rarara. In ba haka, bari in tambaye ka, akwai cikin 'yan fim ɗin waɗanda aka ba appointment, shekaran su 2 akan mulki an ba su appointment. Ka gaya mun a cikin waɗannan mutanen wanda aka ba wa budget na naira miliyan 500 zuwa biliyan 1 ya yi project akan wannan appointment ɗin da aka ba shi. Babu, ba ko mutum ɗaya, babu. A matsayinsu na 'yan fim, sai idan sun ga wani program na harkan fim ko waƙa ko wani abu, za su yi magana, su tura memo, a ba su kuɗin jirgi, a ba su kuɗin hotel, a ba su kuɗin jirgi, kuɗin hotel da kuɗin abinci. Su tashi su je gurin wanda da ni da kai duka za mu iya mu je gurin. Su tashi su je gurin, su ɗauki hoto a gurin, sai posting, shi kenan. Amma da Bayarabe ne aka ɗauko aka ba shi wannan appointment ɗin nau'in da aka ba wa mutanenmu, da yanzu ina mai tabbatar maka ya yi project ɗin 500 million to 1 billion naira within these 2 years da ya wuce. Arewa, problem ɗinmu, in ana magana kuna kawo addini a cikin magana, shi yasa suka ɗauke ku mahaukata. Ba a mulki da addini a Najeriya, mulki daban, addini daban. Idan kuka zo gurin shugabanni, alhamdulillah, idan kuka zo gurin shugabanni, idan aka fara magana ta mulki, ku cire addini gefe. Da kun fara magana ta harkar mulki, wani zai shugabance ku ya fara kawo muku a'udhu billahi minash shaitanir, daga nan gurin ku gano mayaudari ne. Daga nan gurin ku gano mayaudari ne. A tsarin siyasa irin wacce ake yi a wannan zamanin, in ka ba addini haramun ci. Kada'an kada'an ba ta da gyara. A tsari na addinin Musulunci wanda muka samu, wanda aka koyar da mu, irin siyasar da ake a Najeriya bana haramun ci. Shine zan nuna maka cewa ba addinin ake bi ba. Constitution ɗin da ake amfani da shi a cikin garin Sokoto, da irin shi ake amfani a Port Harcourt, da irin shi ake amfani a Abia. Nan za a gano cewa ba addini. Kada kowa ya kawo maka maganan Allah da Annabi akan harkar siyasa ko mulki. Zaɓe na yi, na sa ƙuri'a ta, na jefa maka ranka, je kai mun abin da ya kamata. Idan baka mun abin da ya kamata, ba wani maganan Allah ya kawo, ba za ka iya ba ne, baka kai ni sanin Allah ba. Allah da ya halicce ni da gurin mahaifiyata da mahaifina, na zama mutum, na taso ina sallah, ina bauta, ina hajji, ina umara, kai zaka gaya mun Allah? Kai ka gaya mun duk inda ga wannan abubuwan? Misplace of priority shi yake damun ku. In na gaya muku lokaci, ina gaya muku cewa ba hauka ba ne, ƙasa ce ba ta addinin Musulunci ba ce. Saboda haka ba magana muke ta addinin Musulunci, magana muke ta wanda ya zaɓe mu ya kula da mu. Idan ba zai iya kula da mu ba, ya sauka, wanda zai iya kula da mu ya zo ya shugabance mu. Yauwa, wanda muka zaɓa ya kula da mu. Idan ba zai iya ba, ya sauka, wanda zai iya zo ya wakilce mu. Kada ka ƙara yarda wani ya zo ya ga. Abu na biyu kuma da zan ja kunne shine, kada ku ƙara yarda wani malami ya zo ya ga muku cewa wai ga wanda za ku zaɓa. Malami ba hanyar sa bace ya ga ma wa za ka zaɓa. Malami hanyar sai ya gaya maka me Allah ya ce, me Allah bai ce ba, me Annabi ya ce, me Annabi bai ce ba, me ya halal, me ya haram.
Sai ka ji ta a nan gurin, ka yi amfani da ita. Da ka bar nan gurin ka dawo harkar siyasa, ba maganan Allah da Annabi a gurin, saboda babu Allah da Annabi akan harkar siyasar Najeriya. Shi yasa da aka tashi constitution, babu inda aka rubuta Allahu, babu inda aka rubuta Jesus. Constitution is all about ya za a yi a yi kaza a tsari na constitution na ƙasa. Shine idan aka zo ana magana ta harkar mulki, harka ce kawai ta kai zaɓe a baka result, ba wani maganan a tsari fa na constitution babu kaddara. Shi yasa idan kai laifi, in ka je gurin gaban alkali, baka cewa kaddara ce. Saboda haka wanda ya kuka zaɓa ya je gurin aka yi muku wata barna, ya fito yana ga muku kaddara ko Allah wade, tun a nan gurin ku gano cewa ba abin da zai iya yi, kai ku saukar da shi. Idan ba za ku iya tsige shi ba saboda zalunci da ake fama da shi a ƙasa, ku jira idan lokaci ya zo ku sa ƙuri'a ku zaɓe shi out, ku zaɓi wani in wanda zai iya muku aiki. Shine ina mai bada shawara mu mutanen gari, idan barna ta faru, ku tashi ku samu sarki, ku je ku mai magana, ku ɗunguma ku tattaru ku je ku wa sarki magana. Idan akwai kansila unguwarku ko ciyaman, ku je ku mai magana. Idan akwai house member na state ko na federal, ku je ku mai magana. Idan akwai sanata, ku kira shi ta waya, sarki ya kira shi ta waya, ko kuma wani shugaban ku ya kira shi ta waya, ya ba ku appointment, ko ya zo garin ku, ko kuma ku same shi a can Abuja ku mai magana. Idan ba zai iya ba, kada ku dake shi, kada ku zage shi. Idan lokaci yayi, ku sa ƙuri'a ku zaɓe shi waje. Ku tabbatar idan yana neman ƙuri'a 1000 bai samu. Mutanen nan ba za su iya ba, mun gama gano ba za su iya ba. Wanda ya iya muna gani, mu ci gaba da zaɓen su don su wakilce mu. Wayanda ba za su iya ba, idan lokaci ya yi, mu zaɓe su waje su fita. Kun gane? So abin da ni zan ba da shawara kenan. Masu cewa celebrities na arewa su yi magana, ba ta da amfani magana su, gwanda ma kai kai magana. Idan kana da page, dukkan ku gabaki ɗayan ku yan unguwanku, duk ku je page ɗin ku, duk ku dinga rubutawa. Bacin ku yi wannan kun gama, washe gari ku tashi ku je ku samu duk wani wanda yake shugaba ne a unguwarku, ku mai magana, ku ɗunguma daga ku har shi ku je gurin sarki a yi magana. Ku tura sarkinku ko kuma waye ne ya je ya samu shugabanninku masu mulki na siyasa su yi magana. Idan har haka taki, da ku da sarkin da masu unguwa, ku zo ku zauna ku jira idan lokaci ya yi, ku sa ƙuri'a ku zaɓi wanda kuka ga ya fi shi. Kuma wanda yake rena muku hankali, ku tabbatar cewa bai koma akan kujeran ba. Shine kawai. Amma wani maganan ku zo ku zauna kuna kuka Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya riga gama ka kawo sauƙi. Shugabannin namu ne ba sa son mu da sauƙi. Ba abin da Allah zai ƙara yi fiye da haka. Duniya ta ranar da Allah ya halicce ta haka take, ba abin da taɓa canzawa, waɗanda suke ciki ne suke canjawa. Dan daga zamanin kan Adawa, Udawa, Samudawa, har mu na lokacin Annabi Adamu. Kun gane? So ni shawarar zan ba da kenan. Ba wani maganan wai wani ku je ku dinga wani Allah ya kawo. Tun yaushe ake tafiya ɗakin Ka'aba ana addu'a Allah ya kawo ƙarshen wahalan? Ta ƙare? Ba ta ƙare ba. Amma ku je ku samu inda shugaba yake da mulki da adalci. Ko ba in ka ga dama maka ce baka yarda da Allah ba, kuma zaka zauna lafiya saboda shugaban ka yana aiki da kyau. Shi Allahu ya riga ya faɗa, shi Ar-Rahmanu ne, mai gaman makyauta a duniya, Ar-Rahimu, mai keɓaɓɓen jin kai a lahira. So ku bar shi da keɓaɓɓen jin kai a lahirin shi, shi zai yi, shi yake da iko. Gaman makyauta a duniya kuma ya riga ya gama yi, shine Ar-Rahmanu. Wanda zai muku aiki ya aiki, wanda ba zai aiki bai bari. Ba ruwan Allah da wannan ba musulmi ba ne, wanda bai yarda da shi ba, wanda ma yake zagin shi, Allah ba shi yake yi. The life is all about physicality and energy. Rayuwar duniya is all about physicality and energy. Baka taba ji ba ko a tarihi ko a hadisi ko a Qur'ani, baka taba jin wanda yake zaune yana addu'a kullum ba kuɗi ya faɗo mai daga sama. Amma da waɗanda suka yarda da addinin Allah da waɗanda ba su yarda da addinin Allah ba, duk wanda ya je nema zaka ga yana samu. Saboda haka maganan ku zauna kullum kuna addu'a Allah ya kawo sauƙi, da kai da mahaukaci dukan ku ɗaya. Ba kuma yana nufin Allah bayan ba ne, a ya riga yayi, saboda ya halicce ka, ya baka ƙwaƙwalwa, ka san daidai, ka san ba daidai ba, ka san daɗin gishiri, ka san na siga, ka san bacci, ka san lokacin da baka bacci, ka san ka tashi ka nema, ka san ka ji yunwa kai feeding. That is it. Duk wani matsalan da yake cikin duniya, abin da yake buƙata action. Idan babu action, magana banza ce. Maganan ka kawo Allah ya abinda Allah yake karɓan addu'a kai tsaye akai irin shi mafi yawanci shine ka gama rubuta exam ka roki Allah. Idan wannan malamin mugu ne na sai maka mugunta, sai Allah ya sa zuciyar shi ta yi sanyi, sai ya zama ya riga abin da kai abun nan, abin da kai performing, sai ya baka daidai makin da ya kamata ya baka. Amma wani maganan wai ana kashe ka kullum kana faɗa Allah ya kawo sauƙi, ku tashi ku nemi magani. Wanda ya ɗauko bindiga harbe ka, ba cewa Allah ya kashe ka ba, bindiga sai harbe ka. In aka ɗauki bindiga aka harbe shi ma mutuwa zai. Saboda haka ku tashi ku yi aiki da kanku.
Ba kuma sai an yi ta'addanci ba. A'a, dama ita baraka, idan aka ce wannan ta'addanci ne, to ta'addanci baya kau da shi. A'a, ku nemo ta yadda duk wata matsalar take shigowa a tsari na ƙasa, a cikin constitution akwai da za a yi maganinta. Su sun sani. Idan kun bu sani ba, ku zo, shi wannan constitution ɗin na ƙasa yana nan online, zaka iya downloading ka karanta, da ka san right ɗinka. In dai ka gama secondary school, you know how to read and write. It's easy, you can download it. In kai downloading, ka je ka karanta. Saboda haka ina mai roƙon Allah ya sa mu gane, mu matasa da kuma al'umma arewacin Najeriya. Ina mai roƙon Allah ya sa mu gane. Sannan ina son ku sani, duk bala'in da arewa take shiga ciki fa, ba fa wata matsala in ba mu ba. Mu ɗin nan dai mu ne. Duk mutumin da ya mare ka, ka rama, wallahi tallahi ba zai ƙara marin ka ba. Duk mutumin da ya mare ka, ka ƙi rama, wallahi gobe in ya mare ka, an ya mare ka a left jiya, gobe a right zai mare ka. Saboda haka actions require reaction. If idan yanzu ne acting ba kai reacting ba, I can act again. Amma in ne acting kai reacting, za ga everything went well, everything go smoothly. Saboda haka ni shawarar da nake ba da kenan. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Wannan azumin na watan Ramadana, yadda muka ga farkon shi lafiya, Allah ya sa mu ƙarshen shi lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka sa.